Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan cewa a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimat Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin Ban Yi Wa Kaina Adalci Ba na Rukayya Abdullahi Ɗangado, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda kuka ji Mubaraka tana cewa da ummanta, "Umma ba zai so ni ba, kuma ko da zan bi kowace irin hanya wajen ganin na mallaki Amir ya so ni, don haka Umma ki taya ni da addu'a wajen cire soyayya Amir daga cikin zuciyar tawa." To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A wannan karan ta tsinci kanta a cikin tsananin tausayin ‘yarta, don haka mafitar ɗaya ce ta yata da addu'a cire son sa a zuciyarta, shi kawai za ta duƙufa wajen yi. Don haka mafitar ɗaya ce ta yata da addu'ar cire son sa a zuciyar shi, kawai za ta duƙufa wajen yi mata addu'a. Mubaraka Isa Usman shine asalin sunanta, mahaifinta Isa ƙani ne ga baban Amir, ciki ɗaya suka fito, uwa ɗaya uba ɗaya. Zumuncin su mai ƙarfi ne shi da yayansa, yana matuƙar bawa yayansa girma, shi Isan yana kuma jin maganarsa akan duk abin da ya umarce shi da shi. Matsayi bi Alhaji Isa baban Mubaraka yake bawa yayansa, matsayin wa da kuma matsayin uba. Don dukkan abin da wa yake yi wa ƙaninsa, shi kam yayan nasa yana ƙoƙarin yi masa. Haka ma ɓangaren uba, dukkan abin da uba yake wa ɗansa, shi yayansa ya karɓa yake kuma ƙoƙarin ganin ya yi masa. Akwai tazara sosai tsakaninsa da yayansa Abban Amir. ‘Yarsa ɗaya ce, ita ce Mubaraka, kuma sun haife ta ne a lokacin da suka kai tsawon shekara 10 da aurensu, wanda suka yanke ƙaunar haihuwa ma gaba ɗaya. Sai gashi cikin ikon Allah a shekara ta 10 Allah ya ba wa matarsa Asiya ciki, aka haifi Mubaraka. Dukkan wata soyayya sun gwada wa shalelan ƴarsu Mubaraka, don wata ran abin da abban nata yake kiranta da shi shine shalelan ambanta. Ta kowane ɓangare Mubaraka na samun kulawa haɗi da gamsasshiyar soyayya. Mubarakan baba kusan haka suke kiranta da shi, amma duk da gatan da take samu bai sanya ta sangarcewa iyayen nata ba, su ma kuma bai hana su ba ta kyakkyawar tarbiyya ba da kuma isasshen ilimi, dan suna nuna ƙoƙarin su matuƙa ta wajen hakan. Duk lokacin da aka samu hutu mai tsayi a gidan su Amir take ƙare hutunta har sai ana gobe za a koma makaranta, sannan za ta dawo gidansu. Lokacin da ta kai shekarun da ya kamata a ce ta san menene so, a wannan lokacin Allah ya jarrabe ta da san Amir. Kusan ɗokinta a lokacin na son zuwa gidansu Amir ɗin duk dan shi ne zuciyarta kawai ta barwa ƙudurin auren Amir. Daga lokacin da abbanta ya nemi ta fitar da mijin aure, a lokacin za ta sanar da shi cewa Amir ɗin shine zaɓin rayuwarta, kuma shi take son ta aura a ɓangarensa. Ta san a ɓangarensa ma babu wata matsala, yana nuna alamun kamar yana son ta. Wannan dalilin ne yasa ta sakankancewa zuciyarta soyayya Amir ita kaɗai, sai lokacin da ya kamata a ce ta bayyana ta. Shi yasa lokacin da ta samu labarin kai kuɗin Amir, zuciyarsa ce ta shiga harbawa sosai da sosai. Bata yi tsammanin za ta wayi gari ba da sauran numfashinta ba, sai da ta kwana 3 a gadon asibiti tana faman jinya, kuma likita ya tabbatar wa da sa'abbanta damuwa ce ta sanya ta shiga wannan yanayin. Ba irin juyin da basu yi ba na ta sanar da su abin da ya dame ta, amma ta ki sanar musu. Abin da ta guda shine ta san muddin ta ce musu soyayya Amir ce yasa ta shiga wannan halin, to ta tabbata a lokacin abban Amir sai ya tilasta wa Amir aurenta, ko da kuma baya son ta. Ita san babu wata riba wajen aiwatar da hakan, tunda a yanzu ta gane ita kadai take son Amir, sabanin abin da zuciyarta ta sha hango mata cewar shi ma yana son ta. Har Amir yayi aure ta kasa cire shi a zuciyarta. Ga samari kala-kala masu son aurenta sun bayyana soyayyarsu a gare ta, amma ta kasa sauraron kowa, don har lokacin zuciyarta na sanar da ita cewa lokaci na nan da zaki mallaki Amir matsayin mijinki. Dalilin da yasa ta kasa yanke ƙauna daga mallakar Amir. A lokacin da labari ya isar mata na rabuwar Amir da matarsa, a lokacin ta tabbatar da zuciyarta na lokaci yayi da zuciyarta ta sha sanar da ita cewa akwai lokacin ganin da ta yi idan ta kuma yin shiru za a kuma yi babu ita. Shi yasa ta yaye duk wani hijabin kunya ta sanar da mahaifiyarta cewa daman can Amir shine zaɓin rayuwarta. Mamaki ne ya ishi umman tata, ta ce, "Ki ce wannan dalilin ne ya sanya ki kin kula kowane saurayi da an yi miki maganar aure sai ki kasa ba mu gamsasshiyar hujja daga gare ki."
Cikin kwanaki 2 suka tattauna batun tsakanin wa da ƙani tare da gamsuwa da suka yi na haɗa auren Mubaraka da Amir, kuma shi abban Amir yana da tabbacin auren Mubaraka zai mantar da Amir komai, musamman idan ya yi nasarar aurenta. Ya san wata rana sai ya yi kiranta da mace ta gari, don ta samu kyakkyawar kulawa a wajen iyayenta. Bangare ɗaya yanzu yake ta faman wahalar da su, wato Amir. Ya cire ƙaunar dasa soyayyar wata 'ya mace a ransa, don gaba ɗaya yi musu kuɗin goro ya ce halinsu iri ɗaya ne da na Safina tsohuwar matarsa. Tun safe Zainab ta kira ta, ta sanar da ita suna kan hanya ita da Zainab. Ta ji daɗinsa sosai, don haka ita ma tun safen ta shiga hidindimun tarbarsu. Lokacin da ta kuma kiranta ta ce sun kusa isowa, ta tare ta a gaban miro tana matsa kwalliya, ta ɗauko turaren wajen malam ta feshe jikinta. Ko babu komai ta san a yau ne Sadiq zai zama nata ita kaɗai. Ummanta ta shigo ɗakin Safina jikinta sanye da hijab, da alamu ta yi shirin unguwa ne. Safina ta ce, "Umma, Umma, yanzu kenan zaki fita? Hajiya Haula ce yanzu ta kuma kira na a waya ta ce mini kamata yayi na zo da wuri don masu kawo lefen sun bugo waya suna hanya, shi yasa ma zan tafi yanzu. Ni abin da ma yake daɗa bani mamaki Safina, na ga sai faman shirin fita unguwa kike, bayan kuma na san baki sanar da ni ba ko babanku cewa zaki fita, kuma ba wannan ba, ina sanar da ke tsawon sati guda kamar kina cikin damuwa, to amma yanayin da kike ciki yau yana nuna cewa kina cikin farin ciki." Dariya Safina ta yi ta ce, "Wallahi ko Umma, dan yau duk shirin da kika ga ina yi yau na murnar ziyarar yar uwata Zainab za ta kawo min ne, shi yasa kika gani cikin farin ciki Umma. To amma ai abin mamaki Safina, wannan ɗoki haka kamar irin kun shekara ba ku haɗu ba. Na ga fanan da satin da ya wuce ma kin je gidanta, kuma ko da yaushe a cikin faman kiran junan kuke ta waya. Ni dai kam wannan zumunci naku yana burge ni, sai dai fatan Ubangiji ya ci gaba da ɗorar da shi har 'ya'yanku da jikoki. Amin Umma," Safina ta ce. Sannan Umma ta kuma cewa da ita, "Dan Allah ki miƙa mini gaisuwa ta da kyau a gurin Zainab da mijinta. Na so a ce ina nan za su zo." Safina ta ce, "Ai ina jin Umma har ma kiya dawo ma basu tafi ba, dan ina tunanin ma yau wuni za ta yi mana a gidan nan. To shikenan, a gaishe ta kafin na dawo." Safina ta yi wa Umma sai ta dawo. Umma na fita ta ɗauko wayarta ta kira wasu da ta ce sai a taya mu da addu'a, dan a yau kam tarko na zai kama da wuta, farin ciki na zai dawo gare ni. Daga ɓangaren Husna kuwa cewa ta yi, "Ke dai ki sha kuruminki, dan na tabbata a yau za ki gasgata aikin boka mai a ci balbal." Tsalle Safina ta yi ta dire ta ce, "Ke dai sai na kira ki." Tana katse wayar ta ji sallamar Zainab a tsakar gidansu. Aiko da gudu ta fita daga cikin ɗakin nata cikin farin ciki da murna, ta rikunkume ta tana faɗin, "You are welcome yar uwa." Ita ma Zainab ɗin murnar ganin yar uwar tata ne ya ishe ta. Ta kalli Safina lokacin da suka zauna a falon ɗakin Umma ta ce, "Wallahi Safina, tsawon sati guda ɗin nan da muka ɗauka ba mu ga juna ba, jin sa ne tamkar shekara, saɓanin da a da kusan kullum muna tare. Hakika na yi rashin yar uwa a kusa da ni. Shi ya sa ma na shiga Allah Allah abban Minal ya karasa gininsa na Nasarawa mu koma can, dan gaba ɗaya unguwar majinta na yi na tsane ta. Ni dai fata na Allah ya sa mijin da zaki aura ya sa shi ma makocinmu ne a sabon gidan da zamu tare." Safina ta yi dariya ta ce, "Amin dai yar uwa." Ita dai duk hirar da suka yi bata ji ta ce tare suke da abban Minal ba. Ji ta yi ba za ta iya jurewa ba, don haka ta kada baki ta ce, "Kar dai ki ce ke ce kika yi dirabin ɗin kanki, don na jikin ce da abban Minal za ku zo." Zainab ta dire kwaf ɗin lemon da ta kurɓa. "Tare muke da shi, ya ce na yi muke magana ki fito ku gaisa, sai kuma ya ce idan ya dawo ɗauka na kwa gaisa kawai, ya kuma bani saƙo." Safina ta daɗa gyara zama don ta ji farin ciki har ranta da jin ta ce Sadiq ya ba da saƙo a bata. Zainab ce ta ce, "Saƙon da ya bani cewa ya na sanar da ki, ki gaggawa tsayar da miji ki aure, don ya ce kada ki ci burin dogon zawarci." Tsaki ne ya kusan subuce mata, sai kuma Allah ya taimaka bata yi ba. Sai dai kawai ta san duk wannan tsarin na Zainab ne cikin salon irin nata na rainin hankali. To amma ta tabbata za ta gane kuranta ne a lokacin da ta ƙwace Sadiq ɗin da take takama da shi. Daga lokacin za ta shiga taitayinta kuma ta gane cewar ruwa ba sa'an kwando ba ne. Da ƙyar ta daurewa zuciyarta wajen ci gaba da sauraron hirar da Zainab ɗin, amma ba don tana jin daɗin hirar tata ba. Allah Allah ta dinga yi lokacin tafiyarta Sadiq ya zo ɗaukanta. Sai gashi ya zo ɗaukar ta bayan la'asar. Tunda Safina ta ji ya kira ta a waya ya sanar da ita cewa yana hanya. Da ta idar da sallar la'asar ta tsiri yin kwalliya, ta ɗauki turaren boka ta koma ɗakin Umma ta kuma feshe jikinta da shi, sannan ta dawo ɗakin ta tarar da Zainab a tsaye da alamun shirin tafiya. Safina ta ce, "Ba dai har ya zo ba?" "Wallahi kuwa, dan yanzu ya kira ni ya ce min yana ƙofar gidanku." Safina ta ɗauki mayafinta da shi ma aka bulbule shi da turaren da ta sa aka faɗa, ta ce, "Mu je yar uwa na raka ki, sai mu gaisa da abban Minal."
Dukansu sun zo daidai ƙofar fita, Zainab ta ja birki ta tsaya tana kallon Safina ta ce, "'Yar uwa, ni kuwa tun ranar nan da kika zo gidana na so na tambaye ki wannan sabon turaren da kika canza. Dan ni na san da Ami Black muke amfani, mafi soyuwar mu daga cikin kowanne turare, amma sai gashi kin canza wani sabon turare baki sanar da ni ba." Safina ta yi murmushi ta ce, "Wallahi na mance kwata-kwata, ranar da shi na je gidanki na baki naki sai na mance. Lokacin da na wuce bikin gidan su suna da na ce miki zani na nemi turaren na rasa sama ko ƙasa, amma satin nan dama na yi niyyar komawa na siyo mana wani. Ina fatan dai kamshinsa ya yi miki ko 'yar uwa?" Kwarai ma kuwa Safina, dalilin ma da yasa na kasa shiru ma da bakina. Sun zo dab da fita daga soron kuma Zainab ta kuma jan birki ta tsaya. Safina ta kuma duban Zainab don ita ta kasa fahimtar wannan tsaitsayen da suke faman yi na menene. Zainab ta dafe kirjinta da hannunta ta ce, "'Yar uwa, anya kuwa ba wani abu ne mummuna yake shirin faruwa da rayuwata ba?" Da aka yi mai tambayar da Safina ta watso mata kenan a zuciyarta kuwa cewa ta, "Wallahi yau Zainab duk janjaninki na kar na ga mijinki yau sai na gan shi, ko da kuwa za mu saka 'yar tsere da ku." Zainab ta ce, "Gabana ne yake yawan faɗuwa kusan tun da na tashi daga barci kusan asuba na tsinci kaina a haka. Wace shawara zaki bani yar uwa?" Addu'a, abin da Safina ta ce mata a taƙaice. Safina ta ce, "Ba kya gudun kada baban Minal ya kagu har ransa ya ɓaci? Kamata ya muje, in ya so koma menene ma tattauna a waya. Zan kuma sanar da ke addu'o'in da zaki dinga yi idan dai har kika tsinci kanki a irin wannan yanayin." Bata jira abin da za ta ce ba ta kama hannunta suka yi waje don gudun kada ta ɓaro wata kuma wata maganar. Sai dai kuma sai da suka je gaban motar ta cika mata hannu, hangen da idaniyarta kawai suke Sadiq. Zainab ta buɗe motar ta ɗan rankwafa ta ce, "Abban Minal, ga Safina ku gaisa." Ya ce, "Okay, ki yi mata magana." Kamar ta arto a guje haka ta ji lokacin da ta ji Zainab na ce mata, "Yar uwa, ki ƙara so ku gaisa da baban Minal." Daidaita tafiyarta ta kuma yi cikin nutsuwa ta ƙarasa mazaunin direba ta ɗan risina kaɗan ta ce, "Abban Minal, an yi ni lafiya?" Rangaji da iska ta shiga yi a cikin filin sararin samaniya shi ya raɗa kaɗo turaren da Safina ta sanya zuwa ƙofar hancin Sadiq. Numfashinsa bai dira ba har sai da ya ji nan duniya babu wata 'ya mace da ya fi so da ƙauna sai Safina. Ta fahimci halin da ya shiga, gudun kada matarsa ta gane ta yi hanzarin barin ƙofar da yake zaune ta dawo wajen Zainab ta tsaya ta dafa kafaɗarta ta ce, "To yar uwa, godiya mai tarin yawa akan ziyarar da kika kawo mini ke da mijinki, kuma ki ƙara jaddada mini godiya ta wajen abban Minal." Zainab bata kawo komai a ranta ba, shi kuwa Sadiq rayuwarsa ce ya ji ta tsunduma wata duniyar ta daban. Dukkan hirar da suke yi da matarsa Zainab, Safina yake kallo, zuciyarsa ce ta shiga azazzalarsa akan ya bayyana mata cewa yana son ta. Amma bakinsa sai ya ji ya yi masa nauyi wajen ambaton hakan, sai dai kawai binta da kallo da ya shiga yi har ya tada mota suka tafi. Wata sassanyar ajiyar zuciya Safina ta saki bayan ta ga kurewar motarsu. Ita dai ta san ko ba komai tarkanta ya kama da wuta don ta ga alamun hakan a idon Sadiq. Daga hannu tare da cewa, "Wayyo daɗi, ranar da na tsinci kaina a gidan Abubakar Sadiq ban san irin wata irin murnar da ya kamata na yi ba." Ta kuma sakin ƙayataccen murmushi sannan ta koma gida da sauri don ɗoki waya ta sanar da Husna abin da ya faru. Tun a hanya Zainab ta kasa gane kan mijinta, musamman yadda ta ga lokaci guda ya ɓullo mata da sabon al'amari da bata san da shi ba. A zamantakewar aurensu sun saba ko da yaushe idan unguwa ta haɗa su ta mota sukan kasance cikin hirar raha da nishaɗi tare da gaya wa juna daɗaɗɗen kalamai masu daɗi. Bata kuma kitsewa da al'amarin Sadiq ba sai da ya bi ta da razananniyar daka tsawa wacce ta dara har tsakiyar kanta. Kan kawai ta ce, daga kai kawai ta yi ta ce, "Abban Minal, lafiya dai na ganka wani so silent?" Faɗan hakan ya sanya wa zuciyarta da na sanin faɗar hakan. Natsuwa ta nemo ta dasa wa zuciyarta tare da riƙe alwashin ba za ta kuma tambayarsa komai ba har sai sanda ta fahimci zuciyarsa ta sauko. Sati ɗaya cur kenan tana fuskantar ƙalubale a tsakaninta da ita da mijinta. Komai ta yi ba ta burge shi, hasali ma yana nuna mata tsana tsantsa da tsangwama a fili. Ta rasa wani tsatsauran laifi ta yi wa abban Minal yake gana mata azaba don horon da yake yi mata a yanzu. Zainab ji take kamar ta yi hauka. Don a rayuwa ta tsani abin da zai sanya abban Minal a cikin kunci da damuwa. Don haka a yau kam ta yanke wa kanta shawarar tunkararsa tare da roƙonsa ya sanar da ita abin da ta yi masa, ko da kuwa hakan na nufin abban Minal zai rufe ta da duka. To Mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.